Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 60. Haƙoran gabansa tas a waje ya ce, "To Sa'ida, ko da ba a ɗauke mun ko sisi ba, in har aka baki gurbin karatun ai an gama mun komai. Ba ni da shi, ban tara ba, ban ba wani ajiya ba, amma kuma Allah ne mai yi. Ba zai hana ni ba, zai hore min na yi miki duk wata hidima da ta shafi karatunki Sa'ida. Ni dai fata na Allah isa ki fara a sa'a. Ke ma na ganki cikin kayan asibiti kina taimakon al'umma, musamman talakawa. Kuma ina roƙon Allah ya bani tsawon rai na ga wannan lokacin. Ke kuma ya sa miki albarka a karatunki. Sa'ida, ba na mancewa lokacin da za a haifi Imam, irin rashin kirkin da malaman asibiti suka yi mana akan babu kuɗin magani da allurar da za a siya. Dan Allah Sa'ida ki zama mai taimaka. Dan Allah Sa'ida ki zama mai taimakawa ba mai wulakantawa ba. Kar kuɗi su rufe miki ido ki kasa taimakon al'ummar Annabi." Na sa hannu ina goge hawaye na nace, "Insha Allahu Abba, na maka alƙawari Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana. Na gode, na gode sosai. Allah ya muku sakayya da gidan aljanna. Ina son ku wallahi, ina son ku, Allah ya sa ku ci moriyar ɗawainiyar da kuka yi a kaina." Umma ta ce, "To mora kuma na nawa Sa'ida? Ai mu babu abin da za mu ce wa Ubangiji sai godiya da ya ba mu ‘ya'ya masu jin kanmu da tausayinmu. Ke ma ‘yar sana'ar da kike yi da ɗan albashin da ake baki, ba gashi nan ba, yaushe rabon da mu siyi omo da sabulu da kuɗinmu. Ai alhamdulillah, Allah ya ƙara buɗa muku ya sa wa neman ku albarka." Abba ya ce, "To yanzu dai ina kika zaɓa, can ƙasar Turawan ko kuma nan dai inda muka fi kauri?" Kafin na ce wani abu Umma ta riga ni, kafin na ce wani abu Ummani ta riga ni da cewa, "A afa abban su, na faɗa maka ta dai yi karatunta a nan, ni ba na son wannan nisan. Ina za mu tura ta ƙasar waje tana mace? A'a, ta yi karatun, a'a, ta yi a gabanmu ta gama har Allah ya kawo mata mijin aure. Ni dai kama cire batun bata wani zaɓi na ina take so." Abba ya ce, "To an ji ta bakinki Hajiya Sa'a babar Sa'ida." Ya mai da dubansa gare ni ya ce, "Ina jin ki a albarka, ina kike so? Baturiyar zaki koma ko kuma dai ƙasar ki ta gado garin Hausawa zaki zauna?" Ina wasa da yatsun hannuna na ce, "Abba, ni ai na bar muku zaɓin, duk inda kuka ce nan zan je, zaɓin ku shine nawa." Sai Abba ya dubi yayi Imam ya ce, "Imamu me kai? Imamu me ka ce kai? Kun san abin da kuka ce akan karatun nan. Kun san abin da kuka ce akan karatun nan shine tunda kun fi mu sanin lamuran yanda suke. Jiya Sa'id ya ce a ji ta bakinka tukunna." Ya Imam yana kallon Ummani ya ce, "Eh, ya kira ni da daddare jiya muka yi magana. Ni da ce na yi, ai ba aure ba ne da za a bata zaɓi. Inda muka ga ya fi a tura ta can ɗin kawai. A yanzu dai tunda ba ku da zaɓi kawai ka yanke magana Abba. A yanzu dai tunda ta ba ku zaɓi kawai ka yanke magana Abba. Za ka fi mu hangen nesa da zurfin nazari." Abba ya yi shiru na 'yan daƙiƙa a yi numfasa kafin ya ce, "To da muka dawo daga masallacin asuba na yi wa 'yan uwana maganar. Mun tattauna da su a kai, na faɗa musu duk yadda aka yi. Kun san sha'ani irin wannan abun. Kun san sha'ani irin na wannan abun da za a je ya dawo ake ji ba wani abu ba. Shi kuma babanku Tijjani ya ce idan za a bi shawararsa a bar ta tafi can ƙasar wajen saboda samun ingantaccen karatu. Namu da nasu ba ɗaya ba ne. To amma ya kuke gani Imam, ta je can ɗin ko kuma nan ɗin?" Ya Imam ya ce, "Ke ki faɗi da kanki, can ɗin ko nan?" Na yi shiru Abba kafin ya numfasa ya ce, "To ni dai har ga Allah sallar da na yi jiya ta istikara zuciyata ta fi samun natsuwa da fitar taki Sa'ida. Kuma dama zaɓin Allah shi muke nema. Ni na yadda da ke, na kuma yadda da irin tarbiyyar da na baki, sannan da yardar Allah ne mai kiyayewa da karewa. Wayanmu ko dabarar ba za su nema mana ba. Wayanmu ko dabarar mu ba za su yi mana ba. Addu'a ce muke miki kuma ba za mu fasa ba. Allah zai tsare mana ke, sannan ke ma kuma ki tsara mutuncinki. Na ga 'ya'ya mata da yawa da suka fita karatun nan suka yi lafiya kuma suka dawo lafiya. Ni dai roƙona a gare ki ki yi abin da ya kai ki Sa'ida. Ba yin mu ba ne, yin Allah ne, kuma ya dube mu ya dubi kyakkyawan niyyar mu ta kuma ya dube mu ya dubi kyakkyawar niyyar mu ta nufar mu akan karatunki, ta manufar mu akan karatunki. Ki taimaka min Sa'ida, kar ki bani kunya.
Kin ga dai irin yadda 'yan uwanki suke ta fafutukar nema miki ta gwamnatin, amma ba a samu ba. Amma Allah da ikonsa sai ya baki rabo a inda ba mu taɓa tunanin kai kanmu ba. Ba mu taɓa tunanin kai kanmu can ba, don sun fi ƙarfinmu. Amma Allah da ikonsa sai ya baki rabo a inda ba mu taɓa tunanin kai kanmu can ɗin ba, domin sun fi ƙarfinmu. Ko ba a ƙasar waje kika fita ba Sa'ida, ko a nan ne za ki zauna. Nasihar da muke yi miki duk ɗaya ce, idan kika kiyaye sai Allah ya ma ya kiyaye ki. Kin dai sani kaf danginmu babu mai ɗaukar ki ya kai ki wannan makaranta mai tsada da ɗaruruwan kuɗaɗe. To amma da ke abin na Allah ne, muna zaune sai gashi ya aiko miki. Allah ya miki albarka, Allah ya lulluɓe rayuwarki da kariyarsa, ya baki sa'a da nasara a karatunki nan da zaki fara. Dukkanmu muka amsa da amin, ni dai gaba ɗaya jikina ya mutu. Sai kuma Abba ya sake cewa, amma kar ki yi magana da kowa tukunna, ki bari sai tafiyar ta tankama. Sha'anin rayuwar nan kake ji baka san Sha'anin rayuwar nan kake ji baka sanin zuciyar wanda kake tare da shi. Wani yana nan bai son ci gabanka, amma a fuska yana nuna maka yafi kowa son ka. To ki bar abin daga ke sai ahalinki, duk wanda zaki faɗa wa ki jira zuwa ranar tafiyarki, sai ki kira waya ku yi sallama cikin aminci. Nan da sati na sama na ji sun ce ko? Na buɗe takardun ina miƙa yayi Imam, ya duba ya ce, eh, Litinin ta sama kenan, badda wannan ɗin mai zuwa. Yanzu me da me ya kamata a siya mata, kuma wanne shirye-shirye za ta yi? Ya Imam ya ce, ai ina ga babu abin da za ta fi da su. Ai ina ga babu abin da za ta tafi da su da ya wuce kayan sawarta. Idan ma akwai wani abu idan ta je can ɗin sai ta kira waya, ko kuɗi ne sai mu tura mata. Kawai sai na ji jikina ya yi sanyi, na fara tunanin yanzu idan na tafi sai na fa shekara 3 kamar yadda na ke gani a rubuce a jikin takardar ko? Anya ba zan fasa tafiyan nan ba? Duk da ni ma na fi so na fita ɗin. To amma yanzu ya zan yi har Abba ya yi istihara? To amma yanzu ya zan yi Abba har yi istikara ya yi zaɓin Allah kuma ya nema. Allah ya sa zuwan nawa can shine babban alkhairi. Ya Shek ya zo, Abba ya jaddada masa akan kar ya manta ya je can Emirate ɗin ya ga darakta ɗin ido da ido, sannan ya bincike sosai akan lamarin. Ina komawa ɗaki na ɗauki waya na kira Safiya. Bacci take yi a lokacin, amma jin albishir ɗin da na yi mata, tuni ta watsake tana cewa, ke ba na son wasa da feelings ɗina. Na ce wallahi tallahi da gaske nake miki. Wani ihu te tana faɗin, wow, what a great news babe. Admission a Germany kuma nursing? Wow babe, I am so happy for you wallahi. Wanda ya miki silar nan Ubangiji ya haɗa shi da dukkan alkhairin duniya. Ina ma zan gansa da na masa kyauta. Yanzu yaushe ne ake batun za ku tafi, dan na ji wata cousin ɗina ma tana maganar tafiya can ɗin. Sati na sama babe, amma dai za ki zo kafin na tafi ko? Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, da wuya na zo Najeriya cikin week ɗin nan. Kin gama muna Saudiya, mun je Umara jiya muka tafi. Amma kar ki damu, kina makaranta zan zo miki visiting. To ƙawar arziki, Allah ya amince, sai na ganki ki faɗa wa Umma kin ji? Da yake dai Safiyar tawa sai a hankali ta ce, da yake dai Safiyar tawa sai a hankali sai ta ce min, ke wace umman? Mun yi faɗa da ita fa. Ba ma magana, ki kirawo ta da kanki. Na girgiza kai na ce, Allah ya shirya min ke, yanzu da umman kuka yi faɗa? Ƙwarai, auren ma zan zuga mijinta ya ƙara. Ba dai ganin ba ta da kishiya ba ne yasa duk ta takura min akan sai na yi aure ba. Ki ji fa jiya tsiye ne ta yi ta yi, wai lallai sai na bata lambar mai ta kira shi ya zo, sai na bata lambar mai ta kirawo shi wai ya zo a yi maganar aure. To menene abin laifi a ciki babe? Ai da gaskiyanta, ke fa da kanki kin faɗa min yadda kike shan surutu a family ɗinku akan kin ƙi aure. Kuma kin ga ke idan ba kya damuwa ita Umma dole za ta damu. Burin kowane iyaye fa su ga sun aurar da ‘yarsu, wallahi hankalinsu ya fi kwanciya. Daga yadda na ji ta yi shiru na san cewa ji na kawai take, Ma'ana ina gama mu ɗora da wani zancen. Kika yi min shiru, ina jin ki ai. Ni an faɗa miki irin ki ce da maganar mutane ke damuna? Wanda ya fasa cewa na yi karatu ya ci uwa tas. Idan mutum shi ke da ni ko kuma a Idan mutum shi ke da ni ko a makwancinsa nake kwana duk ya ƙwace. Ni na faɗa mata ta toshe kunne da duk abin da za ta ji. Aure lokaci ne idan ya zo duk idan ya zo Aure lokaci ne idan ya zo duk kina da shi fa. Aure lokaci ne idan ya zo sai kin yi, kuma sannan kamar mutuwa yake. Ni dai kawai ki min addu'a don Allah, tun akan ki nake tsoron maza Sa'ida. Nazifi ya girgiza duniyata. Amma dan bantan uba, ai very soon zai girbi abubuwan da ya shuka. Allah Ubangiji ya kwaso Allah Ubangiji ya sa ya zo gabanki yana kuka. Murmushi kawai ne, ban ce komai ba, sai na kwantar da murya ina mata nasiha, ina ba ta shawarwari akan ta tsaya ta fidda mijin auren da ya fi. Tunda tana da masoya masu son ta tsakani da Allah, kuma ta yi karatun nan har ma tana aiki. To me ya rage mata? Fitar nan da take yi, har a business ɗinta sai surutu ake mata. To baka san bakin wani ba. Mun daɗe muna wayar da ita kafin mu yi sallama bayan ta haɗa ni da Umma a conference call. Wallahi Safiya ƙawar kirki ce ƙwarai. Muka gama wayar da ita sai na ga alert ɗin 30,000 ta yi min wai gudunmuwarta na tafiya makaranta. To a cikin satin gaba ɗaya sai na zama cikin shirye-shirye nake. Abba kuwa sai ka ce zai min sabon aure. Sai siyo min wannan yake yes. Abba kuwa sai ka ce zai min sabon aure. Sai faman siyo min atamfofi yake da shadda, yana cewa na ɗinka abuna. Duk da ba masu tsada ba ne. Sai ya ce wai idan na je can ɗin a ga ‘yarsa fes-fes da ita. Haka ya Imam ma da yake zuwa turarurruka yake saidawa da kayan kwalliya ya kwaso min kaya. Ni duk sai na ji ma kamar na fi kowace mace sa'a da gata da dacewar family. Ya she kuwa ya siyo min bandir ɗin littattafai da biro. Sannan ya ɗinko min hijabai. Hajiya Ummani kuwa ina gefe ina mata dariya. Ta ji duk uban shinkafa kusan rabin buhu ta sa aka siyo mata taliya 'yar murji kwano 5 wai na tafiyata. Har da ɗauko tsohon risho da muka daina amfani da shi tun sanda kalanzir ya yi tsada. Ta wanke shi tas ta saka aka sa shi a leda. Sai da ya Al'amin ya ce mata ai duk ba a tafiya da su, tunda ni a cikin hostel zan zauna ba gida zan kama ba. Kuma su man abinci ma duk ba a tafiya da su, yaji ne da magi kawai. Sai ta siyar da shinkafar dama da cuku-cuku ta haɗa kuɗin ta siya. Ta aika kuɗin ƙauye aka auno mata barkono kwano 10, za a yi farin yaji da na daddawa. Ni dai dariya kawai nake yi, a gefe guda kuma ina jin tausayin iyayen nawa. Ba damar su ji kuɗin hannunsu sai su ce na tambayo me ake tafiya da shi a siya min. Ummani da ta ji kuɗi a hannunta sai ta ce Ummani da ta ji kuɗi a hannunta sai ta ban ta ce sauri ki je ri musu baki haɗin magi. Haka ta haɗa min magi kusan roba 5 irin manya-manyan nan na zuba spices. Ana saura kwana 3 tafiyar tamu Abba ya ce na fa Ana isaran kwana 3 tafiyar tamu Abba ya ce na shirya na je ƙauye mu yi sallama da ƴan uwana na can. Tare da shi muka je muka yi ni a can sai dare muka dawo. Wallahi ranar duk sai na ji tamkar sallamar ƙarshe nake da mutane. Ana yi gobe zan tafi na jajje gidan ƴan uwana na amana su ma ne musu sallama. Maƙota ma duk na shishiga. Maƙota ma duk na shishiga amma tare da Ummani muka shiga. Kowa muka je sai ya taya ni murna da yi min addu'a. Da daddare ina ɗaki kwance na gama haɗa komai nawa na yi lamo ina ta tunani daban-daban. Sai na ji ƙwala kiran yayi Imam. Na fito na same shi ya miƙo min leda baƙa babba. Na buɗe na ga takalma ne masu kyau da ƙarko guda 4 ya siyo min. Na gwada duk sun yi min. Na yi masa godiya har da ƙwallata.
Bayan sun yi sallama da Ummani zai wuce gida ya ce min goben ƙarfe 7 suka ce jirgin ku zai tashi. Dan Allah sai ki daure ki kammala komai. Dan Allah sai ki daure ki kammala komai a daren yau. Kin ga da asuba ki fito da kayanki. Ni na yi wa wani mai adaidaita maƙocinmu magana, daga masallaci za mu yo nan gidan. Ba zan shigo ba. Daga masallaci za mu yo nan, ko gida ba zan shigo ba. Na ce to yaya, kar fa sai mun zo ki dinga tsaye-tsaye. Da haka ya fita. Ummani ta ce to duk da haka ne. Ummani ta ce to tun da haka ne kin ga Ummani ta ce to tun da haka ne kin ga shiga ki yi wa mutanen gidan sallama, ba za a tashe su da sanyin asuba ba. Na wuce na yi wucewa na yi ƙafafuna a matuƙar sanyaye. Na fara shiga ɓangaren Baba Sabi'u, na jima a can shi da Umman su Hindu suna taimun nasiha wacce ta ƙara sanyaya jikina ya mutu duk yayi la'asar. Kafin na fito na tafi ɓangaren Baba Tijjani. Nan dai baban ne ya yi min faɗa da nasihohi. Umma kuwa kyaɓa baki ta yi ta ce Allah ya sa a yi abin da aka je yi. ‘Ya'yanta kuwa babu wanda ya ce mun ci kanki, saɓanin Baba Sabitu. Saɓanin Baba Sabitu da na ga ƙauna a cikinsu har da masu yi min kuka. Haka ma a daren muka yi sallama da shi. Daren dai ba wani rintsawa na ba, kamar yadda zan ce Abba da Ummani ma duk ba su rintsa ba. Don ina jiyo sautin maganar su cikin daren sanda na fita alwala. Da asuba ana idar da sallah, Abba ko shigowa gida bai yi ba sai ga a daidaita sahu na horn a ƙofar gida. Da sauri kuwa na fita gudun mita irin ta yayi Imam. Ya Al'amin ya bani wani agogo ya ce wai idan na tashi dawa na taho masa da na 'yan gayu. Na ce masa an gama yayana. Lokacin Abbayo ya kira waya shi kuma muka yi sallama da yake ya koma can Ibadan ɗin tuni. A ƙofar gida muka tsaya sai da muka jira Abba ya dawo, wai ya tsaya ne a yi sadaka. Haka muka ɗunguma muka tafi airport. Ya Imam ne a adaidaita sahu da kayana. Ɗayar da ya Sheik ya aro kuma shine ke tuƙa mu da ni da Umma da Abba da ya Al'amin. Umma ni dai tunda muka taho take matse hawaye. Ni kuma kukan bai zo mun ba sai da muka je airport ɗin. Duk yin tafiya suka yi har sai da aka gama clearing ɗinmu. Lokacin da aka kira mu na tashi kenan sai na ji wayata ta yi ƙara, ina dubawa. Ina duba sai na ga an turo min saƙo ta email ɗina daga wani banki wai suna taya ni murnar buɗe dollars account ɗinsu. Na aje mamaki na a gefe na tafi gurin ahalina muna sallama, nan kuka ya kufce min sosai har da su majina. Da ƙyar na iya juyawa na bar wajen, shi ma sai da na ji ana ta sanarwar nan da minti 2 jirgi zai tashi. Abba ya ce Sa'ida je ki, Allah ya miki albarka ya tsara hanya. Kina sauka ki kira mu ɗin kin ji ko? Ya Imam ya miki canjin kuɗi ya ce Imam ya miki canjin kuɗi ya ce suna ƙaramar jakarki da babarki ta baki, babu yawa. Babu yawa dai, 20,000 ne, daga baya insha Allahu za a ƙaro miki. Allah ya sa ki dawo. Allah ya sa ki dawo ina da tsawon kwana. Ƙafafuna na ji suna neman kasa ɗauka ta. Ƙafafuna na ji sun kasa ɗauka ta su tafi da ni. Saƙo ya shigo wayata cikin gudu-gudu sauri-sauri nake. Cikin gudu-gudu sauri-saurin tafiyar da nake yi na duba cikin gudu-gudu saurin tafiyar da nake na duba sai na ga saƙon daga wata namba ta ƙasar waje cikin harshen Turanci da cewa safe flight, safe trip, safe trip, Allah ya tsare hanya, a mai da hankali a karatu, first class muke so, a kula don Allah, amanar kanki. Har na shiga cikin jirgin ina tunanin dan na san ba ni da wani mai mun message irin haka sama da ƙawata Safiya. Sosai na ƙara jin santa na Sosai na ƙara jin santa da ƙara ƙudurin kyautata mata idan har Allah ya idda nufin burina ya cika. Awan mu 6 zan ce kenan a jirgi muka sauka a ƙasar Germany. Lokacin da na fito daga jirgin, na kalli garin, na shaƙi iskar, sai na ji tamkar komai a mafarki. Allah kenan. Ko da wasa ko a tunanina ban taɓa hasko kaina zuwa wannan waje ba. Hatta tsohon mijina da ya yi kuɗi bai taɓa lissafin cewa zai kai ni Saudiyya ba ma. Dama ita kawai nake da burin a ce yau na hau jirgi na ziyarci ɗakin Allah, na kuma kai ziyara kabarin manzona. Kawai sai na ji sabon hawaye suna sauka a kuncina, ba na baƙin ciki ba ne ko damuwa ko kewar ahalina, a'a, kawai ji na yi na sa raina ina da rabon zuwa Maka, kuma ina ji a jikina nan kusa Ubangiji zai kira ni. Muna zaune ne akan wasu kujerun da muka zazzauna. Muna zaune ne akan wasu kujerun tare da wasu da muka zazzo daga Najeriya 'yan makarantar, sai ga wani farin mutum dogo, gashinsa kamar na Larabawa, ya duba ƙaramin katin hannunsa yana tambaya, wace ce Sa'ida Salman Madobi? Sai na ce masa gani, ya ce an zo, sai ya ce an sai na ce masa gani, ya ce an ce ya zo ya ɗauke ni. Sai na duba sauran 'yan uwan tafiyar tawa.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya kafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.